Wallahi baby na ce ta yanke ni.
Wai kana nufin Asama'u Sadiq yaushe ne ta dawo 'yan jigaliya?
A kai ba da makami ta yanke ni ba, da sanyi sanyin annashuwa kafce da kuma sambale ba da nishaɗi ta sabar da mun yanka.
Oh, na gane, amma da haka razana na ai.
Da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu ji to ku sai da tashar don karuwa. Allah na saka kalikina, mai ban iko zane zana da ban dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara, domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura, a tashar mata dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu ji to ku sai da tashar don ku yi karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne, kuka kamo dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo da lamuryar zamani ka ji wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu fito ku sai ta tashar don mai karuwa. Kowanne irin batu gare ka, shirin ka kira mu za mu ɗauka, domin gyara ga rayuwarka. Ka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wani sabon shirin na wannan rayuwa, shirin da yake zuwa kai tsaye daga wannan tasha mai albarka a wannan babban zaure, kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama soke mu raba. Shiri budaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. To muna roƙon Allah subhanahu wataala alkhairan da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki tsanani ne, fitintunu ne, hatsaniyar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja.
Masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, shiri ne da ake tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa, kuma kamar yadda aka sani a wannan babban zaure muna tare da manya-manyan malamanmu waɗanda ba sa gajiyawa don ganin sun shigo wannan shiri mai albarka su ba mu gudunmawa da shawarwari. A hannun guda muna tare da Malam Dr. Nazir da Tiyasedi, wanda kuma tuni ya shigo wannan shiri tun daga safiya muke tare da shi har muka gurguro wannan lokaci mai albarka. Malamin ne maka barka da shigowa wannan shiri.
To ‘yan uwana, ina godiya ƙwarai, ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To a hannun dama ga Malam Salu Isa Sani Mai Nage, wanda shi ma muna tare da shi muna ta tiritiri tun safiya. Malam, barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, ne mana barka da wannan lokaci.
To ga ɗan ƙaramin su babban su a tsakiya shi ma dai, amma namu fa ba na su malam ba. Namu malam ba naku ba, ɗan ƙaramin su babban su, amma namu ba naku ba, wane mutum malam.
Sosai sosai.
To.
Ai haka zance yi.
Malam Ismail, barka da shigowa kai ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To na san da kaji ka ga su malam su shigo wai ka in samu tabariki ni kadai shine kai ma ka gurguro ka shigo, to mu ne maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
To kamar yadda wato a cikin wannan shiri mai albarka tun a wannan makon, ga wanda ya tara a daidai wannan lokaci, har yanzu muna tattaunawa ne akan waɗansu mazajen da wasu matayen, yadda zamantakewa su take a cikin gidajensu. Wato malam, kamar yadda ka san abin da muke tattaunawa, zan ɗan ƙara haske saboda masu sauraron mu su ji abin da muke magana da kuma irin gudunmawar da za ku ba mu a cikin wannan shiri. Wato muna magana ne akan wasu mazajen da suke wa matansa abubuwan da bai dace ba, musamman na abin da ya shafi ɓangaren waya. Namiji zai shigo gida ba shi da lokacin matarsa, wanda da yawa matan nan sun kira ni, wasu daga cikin laifinsu ne. Domin bayanin da suka mun, dole idan har haka za su tafi da mazajensu ba za a zauna lafiya ba. Ba waya ba ma, in zai iya shigewa cikinta, wasu a halin da suke ciki za su iya shiga cikin wayarsu da mazajensu. To amma ba wannan abin za mu kalla ba, ko yaushe idan ana buƙatar gyara akan kalli kowane ɓangaren. Tunda batun da muka ɗauko batun mazan ne wanda muke magana akan yadda suke sarrafa matan a cikin gidaje na cin fuska. Za ka ga mutum ne da matarsa, amma a gabanta baya shakka, baya jin tsoro, wani lokacin kunyan ma ta ɗauke, zai kira wata budurwarsa ko bazawararsa, kuma an fi musu ma cikin dare. Dan akwai ta ce mijinta yana bidiyo call da wata budurwarsa, kuma a gabanta ma har yake umarta ita wacce wadda take bugowa da ta yi masa wani abun wanda matarsa ya kamata a ce ta yi masa wannan.
Inna lillahi.
To mun samu wallahi malam, da garin da muka fara wannan shiri na zancen wannan, wallahi mun samu korafe korafe. Akwai wadda ta ce min ma ajiya ta turo min da sako cewa ita mijinta a cikin wayar sama abin da ya sa wa wai bakanike.
To.
Abin da ya sa wa matarsa kenan nan ba budurwarsa. Kaga ai tun da misali ba za ta taɓa gane cewa wannan namba ba ta mace bace ba. Kuma malam, kamar yadda bayanai suka gabata cewa ba a hana shi ba, yana da dama matarsa ɗaya dan ya yi wata ko yana son wata, ba ana shi. Wani ma ka ga matarsa huɗu amma idan sa baya rufewa, zai ta bulaye. To amma shi matarsa ɗaya ba kaga ba za ta hana shi ba, amma sigar da za a shigar mata da ita siga ce wadda ranki sai ya ɓaci. Abu ne za a riƙa yin shi nuku-nuku, ko kuma idan abin ya yi tasiri ya zama wani iri a yi shi ma a gabanki, kamar wanda muka gani awo 1, awo 2. Awo 1 shine janun, awo 2 kuma wata ce daban. In awo 1 ya kira sai a tsaya a yi zancen kayan abinci, a yi magana, a yi magana. Awo 2 ya kira sai a ga gurgura a fice waje a yi maganganun da za. To gara ma malam wanda zai fita ɗin akan wanda zai zauna akan gadonki ko a tsakar ɗakin ki, a falon ki, ya kira 'yan mata sarransa, wannan ta kira, wannan ta kira. Wallahi akwai wanda ya ce min wai shi wallahi tallahi ai ba na abin ba ne ba, wallahi wallahi na da 'yan mata sun fi 20, matan ma ita wallahi ba ta ma damu ba, kaza kaza, wallahi kuma har zuwa gidan suke ma. Akwai wata budurwarsa da ta zo daga wannan garin na kusa da can haka, ba kama suna, eh wallahi ta ce wallahi a gidan, wai a gidan aka sauke ta.
Subhanallah.
Wallahi wai a gidan ta kwana a gidan.
Subhanallah.
Kuma abubuwan da ta gaya min wallahi tallahi abubuwa ne marasa daɗi. To kaga irin wannan cin fuska.
Na'am.
Shine dalilin makasudin da ya sa malam maka ce a shigo tsakaninsu daga mazan har mata, irin wannan cin fuska da ake a zamantakewa auratayya ya kamata a ja kunne domin mu faɗaka a abin da Allah ya faɗa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Sallam, Allah ya saka.
Amin amin malam to.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To wannan magana, Hajiya Asma'u, magana ce mai tada hankali.
Na'am.
Kuma an ce duk mutumin da zai gina ramin mugunta ya gina shi gajere.
Haka.
Domin shi zai iya faɗawa. Duk mutumin da ya ɗauko irin wannan halayya, na ɗaya ya rabu da Allah, ya rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya rabu da al'adar mu, kyakkyawar al'ada. Idan muka koma za mu ga cewa ko da a al'ada ta iyayenmu da kakanninmu za ka samu cewa akwai girmama iyali a cikin al'adarmu ta Hausawa. Kuma wannan girmama iyali za ka ga wannan abu ne da ya dace da musulunci, ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya zo a cikin hadisi wanda marawaita da yawa sun rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma ya karamu hunna illa karimun wala ya hunna illa la'inun, cewa ba wanda zai girmama su sai mutum mai daraja. Idan za ka wato expression ɗin kalmar, ka fitar da define ɗinta ta cewa illa karimun, za ka fitar da shafi mai yawa na waye alkarim wanda zai ga girman matarsa. Ko ga iyayenmu da kakanninmu in mun duba za mu ga cewa yana daga irin kyawawan halaye da muka taso muka tarar cewa mahaifa suna ganin girman matan da suke aure.
Gaskiya ne.
Ta yaya ba za ka samu magidanci ya iya kallon matarsa ya gaya mata mummunar kalma ba? Ba za ka samu magidanci ya iya kallon ta ya taɓa mutuncin mahaifanta ba, personality. Ba za ka samu magidanci ya dubi wani abu zai taɓa shaksiyarta ko ta hanyar ta gane, ba zai yi ba. Iyayenmu sun samu abin da ake ce masa at-tawjihat, in ji malaman ilimin nafs, wato girmama juna. Da haka duk lokacin da ya zama magidanci baya ganin girman matar da yake zaman ibada da ita, to magana ta gaskiya ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya rusa rayuwarsa, don ba zai taba zama lafiya ba. In ban da cin fuska a ce mutum zai ɗauko waya akan a ɗakin matarsa ya dinga kiran mace yana waya da ita, kuma la'alla wannan matan ma ba aurenta zai ba. Idan da kana ya kana da kara da mutuntawa, me ya kamata ya yi? Zai iya samun cewa akwai lokaci yana da 24 hours, yana da 24 hours, akwai lokacin da zai samu ya fita ya je zance, ko kuma a wani lokaci da wanda baya gida ya kira ta su yi magana. Amma wani yana kan ganin matarsa yana wata waya. To kaga duk gurguncewar matsalar auratayya da ake samu, wato mutanen mu su suke karya kansu da kansu, domin ba wata mace da za ta yi wa namiji biyayya in dai ba ta samu taufiƙin Allah ba, sai shedan sai ya ziga halittar ta yi masa rashin kunya. Sannan kuma wannan zai ba da bayan cewa rashin kunyar da take masa, wato shi kuma zai hargitsa, ba zai iya kyautata mata ba. Akwai wani abokina muna hira da shi, yana gaya mun yana cewa mahaifinsu ya tsufa tikir yanzu a rayuwa, ya tsufa. Ya ce a yanda suka san da yanda ake yi, idan magidanci zai ƙara aure, kawai sai dai ya ce da ita to ki gyara, akwai a lokaci ya to zan kawo wata. Shikenan, shikenan. Saboda me? Wato babu wasu kalmomi da za su rugunsu mata, sannan babu wata cin fuska. In abun ya to sai kuma ya nuna mata cewa gashi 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 gashi, saboda ya riƙe darajar gidansa, ya riƙe martabar gidansa.
Kuma ita ma ta san ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne ba. Idan muka koma kuma cikin addini, za mu ga cewa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe mu mu tsaya mai zama jami'a, wata university, Worldwide university, wacce duk musulmi in suka kalli tsarin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishe mu koyi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara wato mabambantan mata na duniya. A cikin matansa akwai wacce take an ce asalin ta Jews ce, ba Yahudiya ce, kamar na Safiya. A cikin matansa kuma akwai wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai ita jika Annabi Haruna ce, na Safiya. Sannan a cikin matansa akwai Qurayshawa, a cikin matansa akwai 'yan Afirka wanda suke 'yan nan Afirka.
Kamar na Sauda da wanda suke makamantansu. To in ka kalla zaka ga cewa wata encyclopedia ce, wata jami'a ce babba da gidan Annabi sallam ya tattara. Amma wannan yasa saboda shi Annabi sallam annabi ne da ya zama Allah ya ce mi koyi da shi. Ka gani ko? Wala kun fi rasulillahi uswatun hasana. Akwai kyakkyawan koyi a cikin wato in muka kalli wato rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sa Annabi sallam matansa ya bi da su da ganin girma da kyautatawa. Har an ce wato a su matan Annabi sallam akwai lokacin da suka taba kallon ɗaya daga ciki suka ce aike daga cikin jinsi na Yahudi kike. Sai Annabi sallam ya ce to ai daraja ce ta same ki domin ke jika Annabi Musa da Annabi Haruna ne.
Mm.
Don haka a nan muna kira da mazaje da suke yin waya wato a ɗakunan matayensu ko kuma su suna yin wato abin da ake ce masa free call ɗin nan, wato bidiyo a ɗaki kan gadon matarka, gaskiya mutane su daina.
Mm. Yeah.
Ko in mutum yana so wato gidansa ya lalace ya kare, ‘ya'yansa su taso ba su da daraja ba su da mutunci sosai ya ci gaba.
Malam, ko da kuwa misali kamar jiya abokin aikin mu Muzammil yayi ma wani magana cewa idan ke ga wani namijinki ya zo ya yi irin waɗannan abubuwan duk ya alakanta da cewa laifinki ne.
Na'am. Na'am.
Ke kika san yadda zaki, wataƙila wai maza suna da ɗan wani hali kamar yadda ya faɗa, zaki musu laifi su tara, za kuma su rama ta hanyar da baki sani ba.
Na'am.
To kamar yadda yake nunawa lamarin nashi na nuna cewa kamar wani laifi wataƙila ta mishi yake azabtar da ita ta yin wannan wayar.
Na'am.
To ya kyautatu malam ko da laifin ta mishi ya azabtar da ita ta wannan ɓangaren yin wayar?
A kuskure ne, ai suratul Nisa'i ta faɗi ta hanyoyin da ake bi a yi wa mata jin kunne.
Na. Haka.
Ayar da take cikin suratul Nisa'i, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ko yake cewa fa izuhunna wahjuruhunna fil mabaji, sai ce wadribuhun.
Wa hajruhunna fil mazaji wadribuhunna.
Jiya kin faɗi wata magana kika ce duk macen duniya ba abin da take iya duniya irin ɗaukewar wuta.
Ɗuf ba? Ai ta hanyar zamantakewa ne.
To ai wannan wani methodology ne, wani way ne da namiji zai iya wato hukunta matarsa.
Shi namiji za a mai ɗuf ba abin da ya dame shi ko a jikinsa, amma ke aka miki ɗuf ba wai ma ko mijinki ba ko ma wa kuke mu'amala da shi kika mai ɗuf bare mijinki.
Ba zai ji ba. To kaga to Dakta idan ka kalli wahajuruhunna fil mabaji, duk ta shiga.
A ɗif ta ciki ɗif.
Don ai kai hijira ne. Kaji kace saboda idan zaka classify din ita wahajuruhunna fil madaji za ta ɗauka tigaris kamar bakwai.
Eh,
Ba lallai ka daina kwana akan gadonta ba, shi ma yana ciki.
ƙwarai.
Kawai ka daina kwana akan gadonta, shi ma kaga wahajuruhunna fil madaji, kawai kai mata dib wahajuruhunna fil madaji, kawai in ka shigo kai mata sallama ka koma ka ja yaran ka gefe ka rabu da ita. Dan haka bai kamata ba a ce wai dan namiji matarsa ta ne masa laifi ya tara ta ya tara ta mata irin wannan abubuwan, kuskure ne. Ai ana cewa ba a gyara barna da barna.
Da barna.
Haka.
Sannan kuma wato haram ba ta halatta haram, ba ta halatta halal, sai dai halal ta haramta ta halatta haram. Saboda haka kuskure ne. Sannan abu na biyu zaka ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa fa izuhunna, shine malaman ilimin nas sociology suka ce akwai wato communication, zama da iyalinka ku dinga tattaunawa. Ai ya faɗi wata magana jiya cewa duk namiji baya son matarsa ta dinga bashi umarni.
Gaskiya ne, saboda ai shine mai ba da umarni.
To ai shi ne babban misalin, ya ce kamar bawa ne da ka so shi dan da ana cinikin bayi waye waye waye, shi zai dinga baka umarni ko shi? Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa ar-rijali qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala ba'dhum ala ba'd, sai ce me? Wa bima anfaqu.
Babi ma an faƙo.
Me dalili da yasa suka zama qawwamuna? Yace wa bima anfaqu. Kamar an tambayi Allah me yasa suka zama qawwamarsu take gaban ta mata, sai ce dalili bima anfaqu. Ka ɗau rayuwarta gaba ɗaya, cinta, shanta, rashin lafiyarta, asibitinta, walfaya nata, ɗinkinta, man shafawarta, wane da ɗinta, duka duk ka ɗauke. To taya kuma wanda ka ɗauke masa wannan gaba ɗaya shi zai baka umarni?
To malam, kamar wanda ba sa kuma ciyarwa.
A to ai Hajiya Asma'u, a musulunci babu aure in ba ciyarwa.
Na.
Shine sharaɗi.
Haka.
Yana daga cikin shika-shikan aure. Musulunci yana da five pillars. Aka ce in dai ba abu biyar ba musulunci, ko ɗaya ya fita baka zama musulmi ba.
Haka.
To daga cikin shika-shikan aure, duk namijin da ba zai iya ci da matarsa ba, aure ya saraya.
An samu rauni.
Isa ce falyasta afiful ladina la yajiduna nikahan hatta yughnihumullahu min fadlihi. Allah ya ce waɗanda ba za su iya yin aure ba, ba su da wadata ta yanda za su iya aure. Ba ana nufin aure kuɗin da zaka je ka yi aure ba, a'a, na riƙe aure Yau da kullum.
yau da kullum.
Allah ya ce falyasta afif.
Yadda an ce da gobe sai Allah.
To ya ce to falyasta afif, ku kame, ku kame. Wannan ayar hadisin Buhari sai fassara wannan ayar. Wanda ne hadisin Buhari? Sai ce manista da'a minkumul ba'a. Ko aikin hajji cewa akai manista da'a ilaihi sabila. To shi ma aure sai aka ce manista da'a minkumul ba'a. Zaka je aikin hajji ba passport? Zaka je ba visa? Zaka je ba kaza? Ba ka je. Allah ya ce karkata da hankali ka bari sai ka samu istida'i na sabil. Sabil shine passport da waye da waye da guzuri da waye. To shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ko manista da'a minkumul ba'a. Alba'a ne alba'a? Malamai suka ce shine yau da gobe. Idan ka koma zaka ga ma'anar alba'a anan shine ƙarfin yanda zaka iya ɗaukar rayuwarta. Duk fuqaha gaba ɗaya mazhabobi huɗu sun haɗu akan cewa duk namijin da ba zai iya sauke ma wa matarsa abin da zai ci da ita ba na rayuwa, to wannan auren alƙali zai bashi lokaci. Idan ya bashi lokaci ya dawo bai iya yi ba, za a ƙara bashi lokaci, bai iya yi ba, to ƙarshe shari'a za ta shiga tsakaninsu.
Yanzu malam, kamar batun da muke yi akan shi wannan bangarori na cin fuska da wasu mazan suke yi, wanda za ka ga a zamantakewa ma tsakanin abokiyar zama da abokiyar zama, wani lokacin idan abin ya motsa zaka ko da laifi ne ya faru tsakaninsa da ɗayar, idan yana so ya ci fuskar ɗayar sai wasu abubuwa fito da wasu tsarabe-tsarabe a cikin gidan, wanda kana kallo da 'ya'yan gidan da makotan da wasu ma da su iya shigo da sun san cewa wannan cin fuska ne. To kamar yadda jiya ake ta magana cewa Muzammil da ya ƙara magana cewa ke da kike tare da shi, ke kika san abin da yake damu shi, ke ce stiyarin gidan, ke ce mukullin gidan, in kika rufe ƙofa ya rufu, in kika buɗe an buɗe. Ya zama na misali kina ta laifi wanda ya kamata a ce kun zauna kun samu maslaha tsakaninki da mijinki, amma bai iya ba, tunda wasu mazan suna da nukufanci ake cewa komai, suna da riƙe abu, su ba za su faɗa an musu ba, sannan kuma ba za su nuna wata alama ta ki gane cewa ki gyara ba, sai dai su ɗauki waɗannan iri-irin abubuwan da na gaya maka kala-kala, wanda da zarar kuma wani ya gani ko ke an miki, an san cin fuska ne. Shin wanne irin jan hankali za ka yi ga maza irin waɗanda suke da wannan abin, suke canja laifi da wani abun kuma da zai zama cin fuska ne ga mata? Ita dai ta yi laifin, amma kuma aka tashi rama mata, sai a rama mata da abu wanda bai kai nata ba.
To ai Hajiya Asma'u, ai kin ga yana daga abubuwan da Buhari da Muslim suka rawaito cewa abu uku alamu ne na munafunci, ko in ce huɗu. Wannan ukun akwai ruwa da ta ƙara da huɗu, shine wa idza khasama fajara. Akwai wannan ruwaya, haka yake ko dakta? Idan ya to aka yi ma laifi guda ɗaya, sai ka ce kai sai kai na ici, amma kan kara sai ka ce kai na ice za ka yi. An maka abu ɗaya ka ce wallahi sai na yi masa 100 na cin mutunci. Wannan kuskure ne. Kowa ya san cewa mata suna da rauni, su ma matan sun san suna da raunin. Ko mace ta faɗa cewa whatever man can do, ko women can do better, ta san ƙarya take. Ita ma san sani da wasa ta faɗa. Haka yake ko dakta? To abin da yasa akwai wajen da in an je kadangare ana cillo shi zai tarwatsa su.
A duk yawan su.
A sosai ko za su tarwatsa, kaga rauni ya samu.
Yo ai ko ba da ko ganyen bishiya ka wullo.
To kaga zai dan da tunda za su tarwatse kuwa, na san ku akwai dan fiffike da zai kamo yaro namiji dan shekara 7 ya kama kadangaren ya cilla shi. To ku tunda da wannan ya kamata kai wa mata ka uzuri. Kai mata uzuri. Uzurin da za ka yi mata shine ka koma, you must combat. Dole ka koma cikin Alkur'ani. Me Alkur'ani yake faɗi? Yake cewa faizuhunna. An sa tambaye ki kenan. Dole sai an samu nasiha, sai an samu tattaunawa, sai an samu zama da juna da lafazi mai daɗi. Wance kamata abu kaza da kike yi, ko saboda yaranmu, ko saboda rayuwa ta kyau, ko saboda yara su albarka, ko saboda ki zauna lafiya ka Allah ya fitine ki, ki daina kaza, ki daina kaza, ki daina kaza. To ai baban masu abu, ai kai ne tun farko baka gaya mun kaza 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 kaza. To ki yi haƙuri, ni ma zan gyara.
In Allah ya da zan dinga gaya miki. Duk ɗan adam yana son wannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa yake cewa wa qulu lin nasi husna. Ka koyi yanda zaka dinga faɗa kalmomi masu kyau ga mutane, ba ma ga iya iyalinka ba. So da ina ganin an san wannan tambayar shine ya kamata a ce wato magidanta su ɗau abin da ake ce masa wato a commitment sacrifice. Commitment sacrifice, sadaukarwa wajen wato attention ɗin iyalinka.
Gaskiya ne.
Ka kula da attention ɗin matarka, ka nemi mata wasu abubuwa na hankufurci da ta kasa ganewa, ka daina. Me riba?
Tunda zama ake a fito.
To ko dan arzikin yara, menene arzikin yara? Yaranka su girma su zama, wallahi ya ji Asma'u, duk matar da bata yi mijinta biyayya ba, in 'ya'yanta sun girma ba su albarka.
Subhanallah.
Wannan an Wallahi sai ya taɓa su.
Wato ya shafi 'ya'yan.
Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk matar da kika ga an ce ai ta bi mai gidan, na rantsi da Allah in suka girma sai kin ga 'ya'yan sun yi albarka.
Gaskiya ne.
So haka ki kalli makoma 'ya'yanki, kar su girma su zama hoti ho. Mace ta haifi ɗa 10 amma a ciki ba ɗaya da zai iya riƙe ta.
Kiyaye.
Allah ya gyara mana.
To Allah ya sa mu dace. Muna godiya Malam Salu. Bari mu gangaro gurin Malam.
Dakta.
Dakta kuma namu, mu ji irin ƙarin haske. Malam, kaji kamar da Malam Salu ya yi magantu. Kuma har yanzu muna tattaunawa ne akan wannan batu na cin fuskar wasu ma'aurata tsakaninsu da yake faruwa, wanda a shirin da ya gabata kowa ya yi bayanai kamar yadda ake ta magana cewa ya kamata a dinka samun daidaito tsakanin miji da mata idan an yi laifi, su dinka samun wasu lokuta. Kaga ni malam, akwai abubuwan da yawanci ma'auratan yanzu ba sa yi. Irin tattaunawa kamar yadda ake samun lokaci a ce Asabar ɗin ƙarshen wata, ko gwamnati tana ware rana ta ce a je a yi share gida, a yi kaza, a share unguwa, a yi abubuwa da yawa irin wanda za ta baka dama haka ya bacci ma. Wani ma baya bacci irin wannan ranakun, ya san to idan ya fito ma ba zai je ko ina ba. To ya gwammace to bari ya bacci irin waɗannan. Ni da son samu ko da a wata ɗaya yadda ake wannan abin, a ƙarshen watan kuma ko ƙarshen sati ko ma ƙarshen shekara ne, in kun sa a ranku ku rinka zama iyali suna tattauna irin waɗannan matsalolin. Malam, shi ne ke ganin kamar an yi irin haka wataƙila za a iya samun daidaito a tsakani. Amma dai ana ta kallon cewa wannan matsalar duk idan namiji aka ga misali ya ci fuskar mace, ana kallon cewa laifin ta ne, wataƙila ta wasu tarin laifuka. Malami, za ka iya cewa a wannan batun?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله, kamar yadda malam ya kora wannan bayani, Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambayar da kika yi, kullum yana daga cikin abin da nake zakarar da mu, ko zance da aka sa dan a yi shi kafin a yi aure ba da wata manufa aka sa ba, sai dai shi wanda ya canja shi da wata manufa ne ya canja. An sa shi ne saboda a samu fahimtar juna. Kar a zo zama wannan yayi can, wannan yayi nan. Tun farko ana so kowa ya fahimci halin kowa, shine amfanin zuwa kawai. In ban da wannan zancen ma da ba shi da wani amfani. Kawai abin da za a yi sai a ɗaura auren, kawai a ɗauko ma matarka a kawo, to amma baka san irin halinta ba. A ɗan wannan zamantakewar da ake fahimta, za a kawo masa ruwa da wuri, in kin kawo masa yana farin ciki, baya so, a'a ba ruwa yake so ko soɓo ko kuma yar jinja ko kuma yar taliya haka mai ɗan ɗumi-ɗumi. Ya danganta da abin da shi mijin da zaki aura yake so. Haka ita ma kana zaune da ita kana gani yanzu in kace mata to mun zo mun zauna da ke wajen minti 1 ko 2 gashi ko irin tayin ruwa ko wani abu baki kawo ba, to ai ba haka ake yi ba, ba kaza kaza ake yi. So sau da yawa irin wannan shi ake so ya bayi zuwa zaman gida, wanda zai bada zaman lafiya, ya zama babu wanda yake kyamatar kowa kuma babu wanda yake rigima da kowa. Sannan sifa irin ta zama wacce ake so mutum ya kula shine kada ya ci fuska, kada ya ci mutunci. Mutumin da yake iya yin wannan a gida, to na farko ita matar idan ta yi korafi za mu tambaye ta menene aikinta, shin ta san aikinta? A jiya ne ko shekaran jiya na ji Ajiya Asma'u ta fara magana har ta taɓo kowane department da aikinsa. To ai kaga kamar jami'a ne, akwai faculty of law, akwai na allied sciences, akwai na medicine, ko akwai na art and social sciences. A cikin department ɗin da take zaune da shi a gida, Kowane department ai yana gasa da kowane department. A zama shi ne a ce yau department na education shi ne ko kowane department Kowa yana so ya zama kan gaba.
Kowa yana so ya zama kan gaba.
To a wannan zaman da za ta yi da ita da miji a gida, ya kamata na farko kullum nakan ba mata shawara su yi irin yadda ake mana, ku dinga bamba to bamba a gidan nan. Duk inda za a zagaya, in ya zagaya ke ma kuna zagaya, kina sannu, kina masa kalmomi masu daɗi, zai ji daɗi kin damu da shi. Shi kansa kuma ya zamanto mai kunya, ya zamanto kuma tun da ya karɓo sharaɗin riƙon ki amana, ya riƙe ki amana. Amana ta kai mutum yana kan gado ko yana gida yana amsa waya ta wata, babu kara a ciki, ba mutuntawa. Manzala sallallahu alaihi ya gama, idza lam tastahi fasna amma shi ta Eh, gatse ne.
Ne ai.
Eh, to ai yana gaya mana cewa akwai abubuwan da yawa da ya kamata mu ji kunya.
Allah.
Eh, ai ido wani abu ne.
Ana barin halar da
Ana a barin halak dan kunya, amma ya zaka dinga amsa wayoyin wasu mata ko kana bidiyo call? To ita matar kamata ya a ce in dai ta tsaya ta bincika ta ga laifinta ne, to kamata ya ce a kata makaranta a jiha sama. Ki zaunar da ita, ki mata bayanai kyawawa, ta gane duk sanda mace za ta yi aure ana so ta san kanta.
Gaskiya ne.
Ai mata bayani ya za ta riƙe miji, ya za ta zauna da shi, ya za ta kula da al'amuransa. Mu maza ai muna da sauƙin mu'amala. Ai ba mata ne, ba na maza suna kukan cewa wasu mata suna ba su umarni ba. Wacce aka zauna lafiya ta maka biyayya, Allah na tuba, ba umarni ba. In ta kunna wuta ta ce sa hannunka ba, ba sa za ka yi ba. Ai in ka tana za ka ji sanyi.
Umarnin ba.
Eh, ai sanyi za ka ji. Amma me ya kawo? Akwai ladabi da biyayya, da kuma yadda Malam Ismail ya faɗa jiya na ji su, da kyautatawa, da kuma ɗayan an zo kanka ka ƙarasa. Shi ne ame waƙa yake faɗa, ladabi da biyayya daɗi. Ga akuya har ɗakin kura, har zama tana taɓa gashin bakin kura, har ɗakin kura akuya tana kuma taɓa gashin bakin kura. Ga kura tana jin yunwa, amma kura ta kaga ba ta gungumi a bakinta.
kuma ba
Amma me Ladabi da biyayya Wannan zai jawo kara.
Ladabi da biyan ne yasa ta kara. Ta kau da kai.
Ta kau da kai fa.
Eh, sannan ta kula, tunda mu maza zuyina linnasi Hubbu shahawat minan nisa'i.
Hubbu shahawat.
Allah da mata ya fara.
Ji kuma suna littafidiya.
Saboda kaga akwai buƙatar malam mace ta zamanto mai kwalliya, mai gyara, mai kyautatawa, mai fara'a.
Allah. Allah. Wato malam ba zai kubuce ba.
Kwarai kuwa, in ya zai kubuce, to kullum ana maka fara'a.
Ba bidiyo call.
Za a gaya maka ba magana bidiyo call ai.
Ga bidiyo call a zaune.
Ga bidiyo call a zaune. Kuma kullum ki dinga duba, ki kwalliya, ki kitso, ki gyara, ki yanke farce, duk abin da ya kamata ki dauri irin na gaske.
Malam, ga wani ɗaururrukan da ka gaya
Mu ba da aka tafi da mu.
La ila. Me ɗakin gabas.
Akwai ɗaururruka ma da ka ba da.
Kwarai kuwa. Babba Hadi ma yayan mu, baban mu, shi ma da haka ta tafi da shi.
Mai ɗakin gabas.
Ita ma mai ɗakin gabas ɗaya. Babba Hadi da haka ta tafi da shi. To haka ake so. Idan kika tsaya kika kula da aikin, kika kula da mijinki, mutum ne ya dawo, baka kalle shi ba, baka san da wane ne ya dawo, babu sane da zuwa. Kin ɓata rai, ya ɓata Ko ya shigo.
Ko yana shigowa a fara mai tambayar wai ba gishiri.
To, Ba gishiri.
Bayan an wace shigo.
Kuma ba a san da yake Kuma diresin yawa.
Malam, ko diresin ma wallahi ka san akwai diresin din da namiji yake so, akwai wanda baya so. Ko wace da irin wanda namijinta yake so.
Yawwa.
Sai ga ta zo ta shimfiɗa da duma.
Sai ki ji bayan wannan kuma ma a ganki da kayan jiya kin daɗa maimaitawa.
La hawla.
Ba ɗan turare. Eh?
Gaskiya.
Akwai matan da suke ba da labari cewa su suna iya juya mazan su, sai na tambaye su yaya.
Na'am.
Suka ce ai akwai wani abu ma wanda su saja su ma sai a gida da suka sani. In za su yi wanka, ba ma da sabulu suke yi ba.
Eh?
Akwai wasu abubuwa da suke
Wasu haɗe-haɗe irin na mutanen gabas. Maiduguri.
Ka ji ita kanta matar tasa ta taho, ko tana gefe, ko tana ɗaki, ko tana ban ɗaki, Malam Ismaila yana jin ƙanshi na tasowa.
Ya ruɗe.
Ta ruɗe. Amma kin zauna abubuwa ragowar hayakin girki ba mamaki da itace ake, banda ma Allah ya saka masu kurfotin nan sun yi kurfota.
To ai Dakta, wai sai su ce wai ko mazajen ne ba sa ba da kuɗin siyan wannan abubuwa.
Ai ko ba a baki ba da wure ki, ai akwai local abubuwa da
Kuma malam, kamar yadda tunda an zo wannan ɓangaren, wasu da yawa matan sukan zuwa su koka min su ce mani ai sun yi kwalliya, sun yi kwalliya, ba a yabo, batun ba zai yaba ba da waye. To idan mace tana so ta gane cewa mijinta yana yabon kwalliyar da take yi, idan kin yi kin yi bai yaba ba, to dan kin Da misali Misali in kin yi
Canja wani salon ma. Salo. Waɗannan take salo.
In kin yi kwalliyar misali a tamfa haka kin zauna bai yaba ba, to yi na leshi. In bai yaba ba, yi na shadda. In bai yaba ba, je ki ƙananan kaya. In bai yaba ma, in kin ga dama ma i zaman ki a haka.
Za a kawo shi a wani wajen.
Wataƙila shi haka yake so.
Ƙwarai to.
Akwai abubuwa da yawa wanda ba zai a ce in kin yi ɗaya ba sai a ce shikenan zaki. To in kin yi duka bai ba, akwai sai ki akwai kuma wani abu da ake yi, ba wai zama yake da kazanta ba sosai, sai ki wani abu wanda zai gane cewa lallai yau kin yi kazanta. To anan zai ce, ah, wani irin abu ne ya kaza ki mun kazanta.
To.
Kin ga kenan wancan abu da shi yana ba, saboda wannan ɗabi'a ce da na fahimta ta wasu mazan ba sa iya fita da baki idan su da jin daɗin su, shi yake sa su ji ba su yi miki magana sun ce gyara ba, to kin yi kyau.
Haka.
In dai ba su ce ki gyara ba, kin biya su. To mata da yawa wasu su gane ba gaskiya, sai na ta fahimtar da su cewa idan kika ji namijinki bai ce gyara ba, to wallahi kin yi kyau.
Kwarai kuwa. Ba.
Na'am.
Idan ba kya yin kyau ko wani abu ko kuma kwalliyar ki zai ce ni ba ma na son irin wannan.
Da kansa zai magantu. To.
Akwai mata ta ce min tana yawan yi kitso ta haka irin mai zubowa gashi ya zubo haka ɗin nan. Shi kwata kwata mutum ne wanda baya so gashi ga gashi a waje. Sai ta riƙa saka hijabai kala kala da abubuwa ta rurrufe jikinta, to ko ina ta
Shi kenan.
Shi wannan yake so.
rufe shi, ta rufe jikinta.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi da ta ga ta ce haka, ta ce sai ce haba yanzu yanzu kika zama mata.
Shi kuma haka yake so.
Kin rurrufe jikinki saboda akwai wasu ƙananan abubuwa da ba za ka iya sanin su ba, in iska da dai sauran wasu abubuwa za su iya shiga jikinki, kina gida kin fito da kaga dai gidanta ne ko
Shi malami
Sosai ma, ƙwarai kuwa.
malam ya kamata a ce ta bar da ta, to shi ba hakan yake so ba.
Allah.
Da haka ba wanda ya isa ya sa shi idan kin sa leshi ko kin sa atamfa ya ki burge shi, tunda ba haka yake so ba.
Na'am.
To wannan yana daga cikin abin da yake ƙarfafa zama, kuma yake ƙarfafa soyayyar, kuma yake ƙarfafa abin da ya sa za ki ga namiji ma ba ma ya tunanin wata macen kenan.
Na'am.
Amma daga lokacin da baki san aikin ki ba, to ai shikenan, ai shi kawai gani ke kamar a ɗauko wani kofin ruwa ne ko kwanon abinci a jingine shi. Ba shi da amfani tun da ta wannan ɗin abincin da yake ciki ko kuma ko yayi yami ko kuma wannan abincin ba a gyara shi ba ko makamantansu. Shi sana da kyau mace ta san aikinta, ta san me take kuma ta kula da mijinta.
Na'am.
Mu kuma maza ta ɓangaren mu sai mu tsaya mu lura, mu ga cewa mun ɗauko amana, kuma mu koyi duk dai koyin mu bai wuce koyi da gidan manzon Allah sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah alaihi salam.
alaihi wasallama ba, kuma mu zamanto masu haƙuri. Menene haƙuri? Manzon Allah sallama huɗu ba ta ban kwana ya faɗa mana Allah Allah fil nisa, mata sai ana nuna musu.
Malam wata na wani sako na gani wai ce mijinta ba shi da lokaci sai waya sai chatin sai kiraye kiraye, ita ta bar shi ma matarsa ta zama wayar sai ita ce matarsa.
Eh, to kin ga a wannan tsari
Wannan ta yi
Ta yi rauni, kaga kin ta
to ta yi
rauni.
yi rauni.
rauni, to ba haka ya kamata ta yi ba.
Za ta iya canja shi kuma.
Tunda ita wannan wayar ita ce zo ki zauna kusa da shi, ɗaɗɗabga wanka, samu irin humuran nan ki shafa, abubuwa su ta tashin kai ki zo tun yana abun nan yana wannan zaki ga dinga danna masa wayar ma ina zan danna maka, sai ki dan danna masa, garin dan danna masa sai ki dan kwaɗa hannu ku danna.
Ai tare.
Daga wannan kina ɗauke hankalinsa ma sai ya manta, sai ki kawo wayan ma ba za a riƙe maka, bara ma in baka dan wani labari mai daɗi, jiya ne wata kaza kaza, sai ki shan taɓo labari mai kyau. Daga nan sai ya manta da wayar. Amma shi ganin kin yi fushi kin ji manzo sallama ai da wani sahabi ya tambaye shi ya ce ya masa nasiha, me ya ce masa?
Na'am. Kakkai fushi.
A Fausi ya ce masa la ta gaba, ai kika fushi kika ƙyale namiji ai kin kora shi daji kenan,
Allahu
Gaskiya
Ta buga mashi.
ka baza mashi.
dole ne
Sannan idan baki tsaya kin kula da kanki ba, kin tsaya kin san me kike yi, kalmomi masu daɗi, abincinsa a kan kari, duk abin da ya kamata zai kula da shi yake buƙata. In ya je ya dawo ko ya dare ko lokaci ko minti 30 ko awa ɗaya, ke ga ya wuce lokacin da ya sa buga masa waya mai gida.
Dakta akwai wacce zaka ji tana wani namiji ya isa yi min kaza. Irin wannan abubuwan ya isa shi ya isa.
To irin wayannan a da abin da suka taka ko na kuskure ko na daidai.
To kaga wannan ai kalmomin yana nuna cewa ba za ta biyayya ba za ta yi biyayya zaman aure ba ne.
Yawwa. Sannan idan irin wannan abin ya faru, me ya kamata?
Yasa take faɗa.
Akwai matar da bayan an yi aure take tashi da daddare ta yi sallah, ta dinga Allah Ubangiji subhanahu wataala ka ƙara mana zaman lafiya, Allah ka sa mijina ya ƙara sona, Allah ko ta sa kanta a sujjada, Allah ka ba mu zuriya na kirki, Allah Allah ma suke su sujjada dip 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 sun ɗauke ɗan faki ce ba yawa sai
Allah. Allahu akbar.
ba a ju'i gaskiya.
lada ko. Akwai abubuwa da in sun zo wanda zama ma yana daɗi, kana roƙon Allah cewa Allah ka ƙara danƙon wannan zama.
Inganta shi ba.
Mu kuma maza mu ji tsoron Allah, ai ba a hana a ƙara auren ba, amma ai kamar akwai ba kama suna, akwai babba a garin nan wanda yake da mace ɗaya, ya ce aka yi magana ya kuwar a ƙara, ya ce shi matarsa damkar da guda huɗu take, in ya ƙara sun zama guda biyar. Saboda haka ya ce ina malamai, ina malamai, su ba da fatawa.
Falsafa ya ajiye musu. Falsafa ya ajiye musu.
Kaga falsafa ce.
Yana nuna cewa ita wannan guda ɗayan, Malam Ismaila, duk abin da ya kamata ta yi tana yi. Kuma dan sarrafa namiji a hannun mace ai ba wahala ba.
Sosai kuwa.
Allah subhanahu wata'ala ya sallada musu, mu ya sallada mana tausayi, ya kuma sallada musu su kuma ƙauna da san su ma da tausayin da kuma iya soyayya.
Sun fi siwa.
Ai iya soyayyan mace shine yake da take ɗaukan hankalin namiji. Saboda haka tayi mata da suke sauraron wannan makaranta su tsaya su kula, kar ki bari a barki a baya. Ki tashi tsaye ki gyara, ki tarerayi mijinki. Ba za ki san Allah ya miki baiwa kina da aure ba sai nan da ba mijin. Ki ga kilin kilin na ₦20 Malam Ismaila ya gagara.
Sosai. Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi.
Sai ta ce a buga ma Salihu waya da Allah ya taya ni da addu'a, abubuwa sun yi tsauri.
Eh.
Ko yanzu na sadu da a samu mun miji ko gete gete ne. Da kuma ya samu gete gete sai ta ce a Ubangiji kuma a canja mu, a kawo mun dan majalisa mai mota.
Eh.
To yana da kyau mu gane mata
Eh.
Mm.
su tsaya su san aikinsu a gida, su kula da mazajensu da kalmomi masu daɗi da ladabi da biyayya.
Mm.
Ko ki fahimci mijinki sosai, kowa da abin da yake so. Ni kaga misali ai bana wasa da ciki na.
Haka yi.
To kafin na zo mai ɗakin gabas ta shirya abinci mai kyau. Ina son ɗan kawutel haka. Sai ta tura wani zuban da kuɗin ta sai a siyo kawutel sai ta gyara.
Eh.
Sai ga ina ta fara.
Da kuɗinta.
Eh, ban san matan da nake cewa to me kike so za a yi?
Na kyautata.
Ni ban tace zauna a nan sai an zauna. Ah, to kyautata ma Salihu me mutum baya so.
A ta abin da ba ta sa. Sosai ka.
Kuma behind, game da bature suka faɗa, behind any successful man there must be a woman.
Mm. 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 Haka yi.
Idan gidanka ya nutsu yanzu duk a bayanan da ake da zuwa da muke yin shirin nan da wuri da muka duk gudunmuwar ta suwaye.
Mm. To sai ta ce
Ai ta ce
Ta ce
wallahi.
idan yanzu muna bacci ba su da sha'awa,
inda a rikice kuke.
Eh.
to tunda mun tashi ko bacci ya ɗauke ka, shikenan ya za ka yi?
Mm. Mm. Wallahi sai di wannan kwalliyar ma ita ta yi mun.
Sai su tashe ka. To ka gani? To ka ga to ki
Ita ce
Mala kaka na
jaji aka bawo.
tsaftace.
leko.
To dama ki san malamai sai a hankali.
Ta ni ban ba kula ba gara.
Eh, abin da kai ba mu sani ba malam.
Ga tsan ba matsala.
Eh, malam kana yin cike cike ɗin nan ne?
Eh, ai mai ɗakin kudu ce ita ba matsala.
Mai ɗakin kudu ce wani alaga ta.
Eh, ba matsala ita.
Cike cike. Mala akwai wani sako da na gani ya ce salam Hajiya Asma'u da manyan malamai, to mu matasa fa wanda mun riga mun auri wayoyinmu tun daga yanzu.
Eh. Da. Eh. Subhanallah.
Subhanallah, to malam wannan ai zancen
To,
To su matasa maza ne suka maza shi ta yi wannan text ɗin ko namiji?
ko namiji.
namiji ne.
Yace su sun
Subhanallah.
Su matasa su da suka auri wayoyinsu tun yanzu, ma'ana tunda su yanzu wayoyinsu sun fi komai a gurinsu, kuma yanzu suka yi auren yaya kenan zaman zai zama.
aure wayoyin tun yanzu. To ai su addu'a za mu yi musu, Allah ya ba su ta kirki wacce ta iya soyayya.
Yawwa, yawwa, za
Shi kenan.
Wacce za ta tashi kamar yadda na ba da labari ne yanzu a gida za mun rawa.
ta karɓi wayar. Mm.
Ko da akwai sanda a wani a fim ne a ƙware kuwa.
A sai da tsofai tsofai da kai.
To ai akwai abubuwa da mutane suke mantawa. A gidanka ya kamata ka tsaya ka tarbiyantar da gidanka.
Tsofai tsofai da kai.
To,
Yanzu tun ƴaƴanmu duk da muka yi musu aure ko ƙara yanzu ba a kawo ba, sun ga irin zaman da ake ba musu
Ƙwarai da gaske.
ya.
Ƙwarai da gaske.
ba cece ku ce. Kuma ka tsaya ku yi maganganu na fahimta kamar da Hajiya Sama ta faɗa.
Mm, mm.
A samu ko a wata ɗaya ko a sati ku zauna sau ɗaya, kai banda wannan zaman ma da matar har da ƴaƴanka ku dinga zama kuna tattauna menene matsala,
Mm. Ana mitin.
Mutum ba ai dai kaga ai shi duk wani abu da ka gani teamwork ne.
abubuwa za su gyaru.
Na'am.
Teamwork in dai aka haɗa kai aka yadda za a yi, to wallahi za a zauna.
Mm.
Amma in ɗaya ya balle to akwai matsala.
Mm.
Malam ga wani ta ce to irin wannan abin da kace ta rinka leƙuwa ta cikin waya, ta ce malam wayar ma ai ba zai bari ba ta gani.
Na ai ba leƙe za ta yi ba, ai pretending za ta yi, nuna za ta yi kamar tana tare da shi.
Mm.
Ta ce ga 'yan mata har da masu zuwa neman shi har gida.
Saboda na'am.
To, abubuwan ne dai da yawa.
To wannan sai sai ta tashi da daddare mala.
Mm.
Sai ta tashi ta gaya Allah cewa dukkanin wanda za su yi mu'amalar in alheri ne Allah ya tabbatar, in ba alheri ba ne, domin a ce mace tana zuwa gida neman miji, to ai wannan matar ma shi mijin da yana da hankali ma sai ya gane ba mai ƙaunarsa bace, za ta kashe man aure bai shirya yin sabo ba.
Yawwa, ta gaya Allah. Sosai kuwa. Yawwa. Mm. Akwai garo. Sosai, sosai. Mm. Eh, ya zuwa ila yalle ka ce.
To akram kallah, ai an kwaso ne da yawa, eh, an riga an faɗi komai.
An faɗi komai ai. Mm.
Akwai Usman daga fada
Ni da
No.
da ya turo da wani sako, amma dai gaskiya saƙon ne ya shafa.
Shi ne ma. Eh, to, da shi shi kenan.
Shi kenan, na gode riga fada.
To ai
Da shi kenan ya zuwa.
Abuwa mun gode masa, wato wai kin san aikin ki kenan.
Eh. Eh, shi kenan. Eh.
to akram kallah, abin da ake faɗa an riga an su kwane filin.
Mm.
Mu daman mu yan kala ne a wannan tebur.
Kwai da ba leda da ai.
Eh.
Saboda gaskiya abin da malam ya faɗa da kuma dakta ya faɗa, wajibi ne ‘yan uwa mi yi hangen nesa a cikin wa'annan abubuwan, saboda me?
Mm.
In za ku duba ku gani, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki da ya tashi halittar namiji sai halicce shi da taɓo da ruwa.
Mm.
Shi ita kuma mace sai Allah Ubangiji maɗaukakin sarki da ya tashi halittar ta sai ya halitte ta da ruwa da kuma ɗigon yawu ko ɗigon mani za a ce. To shi isa take da sauƙin sarrafawa da yawa. To wajibi ne kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana, matan mu gonakin mu ne, mu noma su yanda ya dace. To wajibi ne kai kanka, kamar inda Hajiya Asma'u ta faɗa, kowa da irin launin irin kwalliyar da yake so matarsa ta yi masa. Wajibi ne ta duba ta ga wani irin abu yake so wanda zai amfanar da mutane ko kuma ya amfanar da cikin gidan. Sannan kuma me ita mace da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya azarta ka da ita, wata ni'ima ce a tattare da kai wadda duk duniya babu wani mahaluki da ya isa ya baka wannan ni'imar sai mace. To wajibi ne ka kiyaye ta, ka mutunta ta. In za ku duba ku gani, manzon Allah ne da kansa da muke alfahari da shi ya ce shi ne lauyan mata ranar alkiyama. In ka ci fuskar ta, meye ribar ka? Santa fa kake yi, hallabewa kake a ƙofar gidansu, kake aike, kake waye, kake komai haka aure ta. Kar ku manta fa akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake son wata mata, hawa doron gidansu ya hau, kullum yake kallanta in za ta wuce, har ya kalli abin da yake so, har ya ji ya saraya ya je ya mika kokon bararsa a aura masa ita. To wajibi ne yan uwana ka ji tsoron Allah, ka yi ƙoƙari ka auri wayarka a inda ya dace a cikin gidanka. Wannan gidan naka sirrinka ne a rayuwarka domin samun nasarori a rayuwarka, dan uwana.
To lokaci ya cin mana, ai lokaci ya ƙare wallahi, sai dai cikin saka.
Eh, zan ɗan karkare A ƙarshe ayan Alƙur'ani zan ajiye mana.
a saka.
Yawwa.
Ubangiji na cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Haka.
Wa ashiruhunna bil ma'ruf, wato ku zauna da su da hanyoyi na lumana, da hanyoyi na rislama, da hanyoyi na jin kai, da hanyoyi na rashin cin fuska, da hanyoyi na ganin girma. Masu sociology sai suka ce akwai abin da ake ce masa spirituality in value, yi wa aure addu'a. Kullum abin da Hajiya Asma'u bai wa Allah nan take faɗi, take cewa a dinga yi wa aure addu'a. Menene yi wa aure addu'a? Malam ya ƙara fassara magana, ya ce a tashi cikin dare ai salloli, a ce Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka wa zuriyar mu albarka, abban suwa ne Allah ka ci gaba da buɗa masa, Allah ka sa ci gaba da kyautata mana, ni kuma Allah ka ganar da ni in ci gaba da masa biyayya, duk abin da baya so Ubangiji ka sanar da ni in kauce masa. To in wannan ya samu, in Allah ya yarda matsaloli za mu yi adabu da su.
To sakan ɗin ƙarshe shi da kamar da malam ya faɗa. A mu sani maza mu ibada muke, kuma matan ibada suke. Kuma duk ibada za ta kai ka aljanna sai ka jajirce, sai ka yi Sai ka bi duk sharuɗan da Allah ya samu.
Kuma da wahala.
To Allah ya sa mu dace. Ma sauraro, iyakacin abin da zamu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe ne, Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa ni kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin harshe, sharrin zuciya, Allah ka kare mu, ka kare dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Dukkanin fitintunu Allah ka kore mana, ka ɗauke mana a cikin wannan zaɓe da za ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja.
Allah na saka kaliki.